Masu ƙarya suna nan ke cewa to su mata idan suka ɗauka azumi za su ajewa, to kuma gashi hukunci ya zo azumi a jere kwata biyu ba zancen ajewa.
Haka
To su kuma masu ƙarya suna sun ce mace in ta ɗauki azumi ta kai al'ada za ta ajewa, kuma daga baya ta maida, kuma Allah ba da hukuncin wata 2 a jere.
Kuma ya zo ya ce mata ta bi aini, kuma ya yi mutane
Eh, mace ta bi aini, to shi ne abin gaskiya abin da ke ganin mutane ya kamata su koma ga Qur'ani.
Ka kawo tsokaci mai kyau ai. Na farko, zancen kisa, kowa yana iya yi kisa kan kuskure, tunda Allah ya magana kisa kan kuskure, ko ba haka ba?
Gaskiya.
Cikin hukunci aka kawo magana wata 2 jere na yin azumi. To kenan wannan yana nuna maka idan ba al'ada ta zo da rashin lafiya ba ne, inda mace za ta yi al'ada ta aje azumi sai in al'ada sai ta zo mata da wata rashin lafiya.
Kwarai ko.
To dama Allah ya lafiya yana aje azumi.
Da rashin
Kenan zai aje azumi ne dan rashin lafiya ba dan zancen al'ada ba. Ita al'ada in ta zo ita kanta rashin lafiya ce, to in ya zama ta zo da wata matsala ta ga cewa ba za ta iya azumi ba, to za ta iya ajewa, amma tsuranta dan ita ba a aje azumi.
Kwarai ko,
Ina fata Ba a aje.
Gaskiya ne wa. Eh, gaskiya haka ne. Eh, to insha Allah sai tsokaci kuma guda. Eh, kamar ina kira ga 'yan uwa gaskiya su san makarantun da suke sa yaransu. Saboda yanzu wanga zamani ya zama ana hirgita yara da azabar kabari da hawan siradi da wani wane ne. Suna hirgita yaro, yaro shekara 10 yana hutsarin kwance saboda tsoron azabar kabari da malam yake koya musu a makaranta. Shi ne. Wala kai da
Haka yake malam, lalle haka ne.
Eh, gaskiya a san makarantar da za a sa yara. Zai ga yaro shekara 12 yana hutsarin kwance saboda malami ya bashi tsoron akwai azabar kabari, akwai hawan sirati, akwai kunamun kabari, sai ka ga yaron kana hirgita. Eh, saboda haka mutum ya san makarantar da zai kai yaron shi su yi karatu, hakkin shi ne.
Ka kawo magana na farko, yan uwa. Zance
Eh, gaskiya.
Allah ya alƙawarin idan mutum ya mutu ya saba wa Allah zai kai shi wuta. Na biyu akwai barzakh. Barzakh ɗin nan inda mutum zai zauna kafin tashin alkiyama. Sannan kuma idan mutumin kirki ne ran shi yana cikin ni'ima, in mutumin banza ne kuma ran shi yana cikin azaba.
Gaskiya.
Bayan an binne ka cikin kabari, wai da masu binne ka sun juya, ka san ci aka yi hatta innahu la yasma qara'a li'anihim, wai yana jin ƙarar takalmin da suka juya. Wai sai ta ana tambaye shi man rabbuka wa ma dinuka, ha a zo ana cewa wa man abuka, waye babanka? To ko duniya ka ji an fara magana, an fara cewa waye babanka, ka san matsala ce.
Gaskiya haka ne. Gaskiya bala. Wallahi yan uwa dai muna ba su wannan shawara. Mutum ya san inda zai sa yaron shi makaranta.
Shawarar ka ta shiga. Muna
Eh, kuma da yan uwa da dukkan musulmai ma kan wanda da ya yarda da Qur'ani shi kaɗai ne littafin ibada, wannan shawara ta shi ci.
Gaskiya ne, insha Allah sun ji sun ansa.
Insha Allah kuma muna muka fata alheri mala, Allah taimaka, Allah rufa asiri.
Yaran ma bismillah.
Eh.
Malam, ka ɗauko maganar sauka ba a ida ba.
Yawwa, na ɗauko maganar sabka sai wani ya shigo ba. Eh, muna cikin magana ne ma sai dai muka ji magana shi ba musamman ya kama.
Ƙwarai ko.
Eh, to bari mu sallame wannan sannan sai mu koma kanta mu karasa. Malam, barka da shigowa. Ka san ba ka fara cewa da kuma ce walima.
Malam, barka da dare.
Walima, ƙwarai ko.
Barka da zuwa.
Assalamu alaikum. Barka, an wani lafiya.
Yawwa, da wa muke magana, daga ina?
Kana magana da Naziru Hamisu daga Lakwaja, Kogi State.
To Malam Naziru kace ko?
Eh, Malam Naziru ba.
Naziru Ahmad daga Lakwaja. To ya Lakwaja?
Naziru Hamisu daga Lakwaja, Lakwaja lafiya kalau malam.
To ya ƙoƙari?
Lafiya kalau alhamdulillah malam, ya ƙoƙari kuma.
Alhamdulillah, muna ma Allah godiya.
Masha Allah malam, Allah ya kara basira.
Amin, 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 amin.
Allah ya kara basira.
Masha Allah, to ka gaida yan uwa da abokan arziki.
Masha Allah, su ji da kyau.
To Allah ma bari mu sake daga waya ɗaya.
To.
Sannan sai mu Malam, barka da shigowa.
Assalamu alaikum. Lafiya lau malam, an yi lafiya.
Alhamdulillah, da wa muke magana, daga ina?
Ahmad Muhammad daga Lakwaja.
To kai ma daga Lakwaja ne, to ya Lakwaja?
Wallahi lafiya kalau malam, na kira wallahi yau ma dai sa'a ake kawai wallahi.
Allah sarki, ka ta kira sai yau Allah ya saka samu.
Sannan na kira kuma an dan fara gaisa to wani.
Wani ya ma kwab ɗaya kenan.
To, yau ma kenan, yau kuma kai da network ne. To Allah, inda muka tsaya kan magana cewa duk al'umma daga inda suke in sun taru akwai addu'o'i da ya kamata su yi. Na farko addu'ar zaman lafiya, addu'ar kai saukan nan lami lafiya, sannan kuma addu'a ta kuɗi masu yawa masu albarka, addu'a na bunƙasar da'awa, duk wasu alkhairai da kuka tuno ku roƙa mana su a wannan addu'ar da za a yi, mu ma daga nan za mu yi. Sannan kuma dukkan al'umma daga inda suke, kowa ya ƙudurce buƙatunsa na alkhairi, za mu yi addu'o'i akan Allah ya biya mana dukkan buƙatunmu, Allah ya sanya mana albarka a rayuwarmu, ya kuma albarkace mu, ya kuma albarkaci zuri'anmu. Sannan kowa daga inda yake, idan kuka yi addu'a kawai shikenan ku tashi ku sallami kanku, ba sai kun kira waya daga nan ba. Ku jaraba kira, in kun samu za a yi magana da ku, in ba ku samu ba kawai bidiyo za ku yi na minti 1 tak. Da kun yi bidiyo na minti 1 na taron da kuka yi, ku yi bidiyon abubuwan da kuka ya dace, sai ku turo mana na minti 1. To a ciki za mu fidda wanda za a yi amfani da shi. In an fidda rahoto kuma za ku ga kanku.
Bidiyon za a yi shi ne a jikin bana ko?
Yau yana da kyau a yi shi a jikin bana, ƙwarai kuwa. A yi shi a jikin bana, a haska abubuwan da aka ga ya dace a haska su.
Gaskiya ne.
Eh, barka da shigowa malam. Kai ne zaka shigo mana na ƙarshe kenan. Barka da shigowa.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Ka kira saura minti 1 tak ke akwai, sanin da shigowa.
Barka wala lafiya.
Alhamdulillah, da wa muke magana, daga ina?
Kana magana da Hamisu wanda yake a jihar Mata Mai.
To, Mata Mai, Maraɗi ce ko? Jihar Maraɗi.
A Zandar. Jihar Zandar.
Zandar ne ko a ƙasar Nijar ko?
Eh.
To, lokaci ya yi mana halinsa, muna maka fatan alkhairi, ka gaida mutanen Mata Mai. Wassalamu.